Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina ƙara taya mu juyayi da kuma alhini na baƙin ciki na wannan yanayi da muka samu kanmu, da kuma shahadar wato ainihin Ayatullahi Sayyid Ali Al-Khamenei ridwanullahi ta'ala alaihi da sauran shahidai da suka kasance a tare da shi a cikin wannan daga da ake yi tsakanin tawagar musulunci da kuma tawagar kafirci. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ɗaukaka makaminsu, ya ƙara ɗaukaka matsayinsu, mu kuma ya ƙara ba mu sabati da tabbatuwa akan tafarki na Ahlul Baiti alaihim salam. Babu shakka wannan abu da ya faru abin takaici ne, abin baƙin ciki ne, abin jin zafi ne. Tabbas zuciya za ta yi ciwo, zuciya za ta yi zafi. Amma kuma hakan baya nufin cewa karaya ne gare mu, baya nufin cewa shikenan an zo ƙarshe, baya nufin cewa mu miƙa wuya. Babu shakka wannan abu wato tamkar a lokaci guda ba shakka abin baƙin ciki ne, amma a lokaci guda abu ne da yake ƙara ƙaimi. Babu shakka Sayyid Ali Khamenei ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, amma hakan baya nufin cewa shikenan, a'a. Shi kanshi abin da yake nema gare mu kuma abin da ya rayu a kansa shine tabbatuwa akan basira, tabbatuwa akan hadafi, tabbatuwa akan fikira, tabbatuwa akan wannan imani, tabbatuwa akan wannan addini. Domin wannan addini zai wanzu babu shakka. Dama su jagorori na Allah subhanahu wa ta'ala da wanda suke tabbatattu akan wannan tafarki na wannan addinin, aikin su shine su zo su yi wannan aikin. Kuma babu shakka Ayatollah Sayyid Ali Khamenei ya cika alkawarinsa. Babu abin da yake kanmu, mu ma sai mu cika alkawarinmu, mu sauke nauyin da yake kanmu, wato mu taimaki wannan addini, mu taimaki addinin Ahlul Bait alaihi salam, mu taimaki addinin musulunci. Wannan shine babban abin nema. Ba ma ba zai taɓa yiwa a ce an zauna haka ba. Dole sai ya zamanto cewa wasu sun ba da jininsu, dole sai ya zamanto wasu sun ba da rayuwarsu, sannan addinin zai wanzu. Shine sharaɗi. Dole sai wasu sun ba da rayuwarsu, dole sai wasu sun ba da jininsu, sannan wato wasu za su rayu. Haka wannan al'amari a wannan tafarki wato al'ada ce. Dama ita mutuwa a wannan tafarki al'ada ce, kuma shahada ita ce babbar karama da girmamawa da Allah subhanahu wata'ala yake ba wa mutum, wato mumini akan wannan tafarki. Da haka a lokaci guda a Sayyid Ali Khamenei muna baƙin ciki da juyayi da rashin sa, sannan a lokaci guda wato ainihin muna taya shi farin ciki, kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya azurta mu da tabbatuwa da cikawa akan wannan tafarki albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah ya taimaki musulunci da musulmi, Allah ya karya kafirci da kafirai, kuma insha Allahu muna fatan nasara ba da daɗewa ba, kuma nasarori ma sun tabbata, don wannan shine babban nasara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.